Or he told the Christians audience that if I fail to perform as a governor, people will laugh at you because you are the majority that voted me into office. So I must perform and build roads. To wannan ne magana mai hatsarin. Bayan ya tara shi, Kiristoci sun taru a gabansa, sai ya ce, idan na gaza wajen yin aiki da ya kamata in yi, to ke ku Kiristoci za a yi muku dariya, saboda majorityn wadda suka zaɓe ni a jihar nan ku ne Kirista. Gashi abin da ya faɗa, gashi abin da ya faɗa. Eh, mun yadda Kiristoci sun zaɓe ka, amma ka ce su ne mafi yawa, majority, baka mana adalci ba. Wallahi baka mana adalci, it's unfair, baka mana adalci ba. Kuma wanda ya san siyasa ba dai wannan magana ba. Kuma yanzu ka dubi Bauchi State, muna da 20 local governments, haka ne? Local government guda nawa ne na Kiristoci? Wacce ce ita? To yanzu haka maganan da nake, gashi nan cako-cako an hana shiga Bagwaron yanzu maganan da nake. Kun san labari baya ɓuya. Da shi da sarki da ke suka kai yanzu maganan da ake hakan nan. Waɗan kaga Allah baya mantuwa, Allah baya bacci, Allah bai mantuwa. Gashi daga magana sai ce majority suka zaɓe, gashi kuma sun hana shiga gurin yanzu hakan nan. A yanzu maganan da ake, matasa sun watsa su da duwatsu. Kaga Allah, idan mu muna mantuwa, Allah bai mantuwa. Idan mu muna bacci, Allah bai bacci. Yanzu ni kila zaka iya bata mun rai, in na yi bacci ya wuce, na manta. To Allah fa baya ma baccin, baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Kaga kamun Allah dan butulci aka yi mana. Eh, mun yadda Kiristoci sun zaɓe ka, amma ka ce su ne majority is unfair. Kamar adalci ba, kamar adalci ba. To ba na son tsawaita, ina son je kan ainihin ra'asu ɗin ne, malaminsa.